Laure, Laure, Laure. Me ke leƙa a cikin banɗaki?
Zainabu, ni har kin ma bani tsoro.
Tsoro? Shikenan daga na kira sunanki sai in tsorata ki sai ka ce wata mara gaskiya? Yanzu me kike leƙe a banɗaki a taƙaice?
Lakin ga wai dama matsuwa dai ban ɗaki zai shiga, sai kuma na samu Baraka ta shiga.
Ke dai kawai ki ce ba za ki faɗi abin da ya kaki cikin gurin nan ba. Leƙawa fa na ga kina yi. Kuma ai ba haka ake shiga banɗaki ba ruwa ba buta ko bokati ba. Ko an yi famfo ne a cikin banɗakin ban sani ba.
Ke dai Zainabu kin fiye son kure mutum. To dama na tsaya ne don na taimaka wa Baraka. Kin ga tsohon ciki ne gare ta. Kar da jita tana ihu ko wani abu a ban ɗakin shi na zo nake jiran ta ana. Na ga yau tsayuwa da zama ya gagare ta kwata-kwata a gidan nan. Shi na zo in tsaya a nan ko zan ji ta a cikin ban ɗakin tana neman wani buƙata. Kin ga idan na ji motsi ko ihu a ciki sai na kai mata ɗauki.
Wai dan Allah Laure, me yasa ke son ki shiga abin da babu ruwanki ne? Matan nan fa ba kurma bace, tana da baki. In kuma wani abu yana damunta ai za ta mana magana. Amma haka kurum sai ki zo ki tsaya kina leƙanta a banɗaki.
Kin ga dakata. Wai ke me yasa kika fiye son shishigi a cikin gidan nan ne? In ban da zaman lafiya da ma zaman gidan haya daga ke har Baraka akwai da ya kamata in shiga tsakanin in shiga lamarin sa cikin gidan nan ne?
Cikin ni da kewa ce munafuka ko yar sa ido. Me na zo na tarar da ke kina yi? Munafurci fa. Ai wallahi kin ji kunya tunda baki da sana'ar da ta wuce gulma da sa ido.
Kin ga malama, me ya zafi da ɗaga murya? Kin ga je ki zubar da sharan ki, ni ban ɗakin ma na fasa shiga. Kin ga sai an jima ko? Wani abu sai zaman gidan haya wallahi.
Amin wa alaikas salam.
A'a, ashe kai ne?
Ni ne Laure, ya aiki?
Lafiya ƙalau, na ji sallaman sama sama amma ban san kai ba ne. Ai yau in gaya maka tun safe Baraka bata fito daga ɗaki ba.
Tana ɗaki?
Eh. Kawon shigar maka.
A bashi bashi.
Laure, kin san abin da kike yi kuwa?
To, sarkin shishigi, mene kuma yau?
Amma gaskiya abin da kike yi baya dacewa. Ta yaya da hankalinki kuma da aurenki amma kike ƙoƙarin karɓan ledan hannun mijin wata? Wannan ai rashin kamun kai ne.
A'a. To me abun rashin kamun kai a cikin abun da ne? Ai in dun ba miji na ba ne na ƙoƙarin karɓan abun da ke hannun shi, to ai ke ma ba mijinki ba ne, balantana ki jawo shi na. To kawai ma daga cewa kawo ledan hannunsa da shigar masa ciki sai kuma ya zama laifi?
To ina ruwanki da ledar hannunsa? Sai ki bari matarsa ta fito ta karɓa ai. Amma ba ki ba, wacce zaman gidan haya ne kawai ya haɗa ke da shi.
Gaskiya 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 Zainabu, na fara gajiya da irin abubuwan da kike min a cikin gidan nan. Kin sa min ido yayi yawa sai ka ce miji ɗaya muka haɗa da ke? Komai dai sai kin yi magana, komai na sa hannu a kai sai kin sa ido. Me ruwanki?
Haba Laure, gyara kayanka ai bai taɓa zama sauƙe mu raba ba. Abin da kike yi ne san baya dacewa, shi yasa nake faɗa miki gaskiya a matsayina na maƙociyarki.
Ka sa hannu mu ci mana.
A kawai ki ci, ke na sayawa shi.
Wai me yasa kake damuwa ne akan lamarin Laure? Kai kanka ka san halin Laure. Rigimanta bai tsallake kan kowa ba. Gulma da sauran abubuwan nan kai kanka ka san halinta. Me yasa kake damuwa a kanta?
Haba, ai abin da ta yi ne ya ɓata min rai. Yadda ta to, kin ga yadda ta to ta tarye ni, za ta amshi leda da ke hannuna? To yanzu inda a ce mijinta ya kawo kai, me kike tunanin zai faru?
Gaskiya Zainabu, ina tausayin ranar da yaya za ta je gidan ƙanwarta. Domin wallahi tallahi duk ranar da na waiwaye ki abun ba za ta miki daɗi ba.
Laure, Laure, ina kuma zaki shiga bayan mijinta yana ciki?
Ai Laure ta iya tsegumi. Shi yasa ni bana biye mata saboda bana so a yi rigima. Jiya fa ina bayi, kawai sai ta zo tana leƙe na. Da Zainab ta fito wai shine take ce ma Zainab wai ai tana leƙe ni ta ga ko zan yi nishi ko zan yi wani abu na naƙuda. Ta taimake ni har rigima suka yi da Zainab ai jiya. Ina zaune ina kallon su saboda bana son ni rigima.
Ki bani da ita. Zan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Baraka. Wai ko kina da ɗan guntun tsumma in ɗaure tsintsiya? Kin ga ina shara sai wanda na ɗaure da shi kuma ya tsinke.
Yana bakin murhu.
A'a. Nama ake ci haka Baraka?
Nama yin gashi, bismillah.
Ah, abin arziki har da mu. A bari mu ci rabon mai juna biyu.
A'a, kin ga me ya kawo ki ɗauka duka, Baraka? Haba, ta ɗauka duka ba. Kawai ki ɗan ɗiba mata ko ƙwaya biyu ne ki bata.
Ah, to, na gode. Ah. Maltinan fa, akwai kofi nan kusa ne, ki ɗan zuba min kaɗan da ɗan mai da wannan mugun yamu?
Ban buɗe ba.
La, akwai kofi a tsakar gida. Wannan ɗaukar ki zuba ni.
Ki rabu da ita, ko ta dawo kada ki bata. Renin wayan nata ya cika yawa.
Wa ya ba mu kyautar nama?
Ka ji ka da wata magana. Wa zai kawo mana kyautar nama? Nama kawai ya kai ke zuwa da kafansa? Mijin Baraka ne ya kawo mana.
To abin da nake so da ke, rai ya riga da ya biya. Saboda haka ki je ki dan samun koyan ka biyu ne na mai da mugun yau.
Ai ko gara miyau din ma naka ya bushe don ba namu ba ne. Bayan da za in ɗauko in maka in ta gane kuma fa sai ta dinga zargi na.
To me abun zargi? Ai muna da hakki a ciki, hakkin makotaka. Ai zalunci ne ma a ce muna makota suna soya muna jin kamshin kuma mu ba mu ba.
Yanda mijinta yake ɗaukan albashi ƙarshen wata haka kai ba kake ɗauka. Me yasa baka siyowa kai ma kana kawowa sai dai mu gani an shiga da shi ɗakin wasu.
Haba Laure, menene albashin nawa? Nawa ne albashin? Gaba ɗaya fa je kanan siyo wannan, ɗauki wannan, ajiye a can. Clerical officer ne fa ni, masinja ne. To nawa ne albashin ne a ciki da har zan siyo nama? Kin ga da Allah je ki ɗebo min ni in zo in ɗan mai da mugun miyau. Kai kin manta ne, masinja ne fa.
Ni gaskiya ba zan iya ba. Ka ƙyale maganan kawo maka nama gaskiya kar ta gane.
Haba, haba, ashe ba banza ba. Ba banza kullum ana san zuciya tana tare min ƙaro aure. Ashe ba banza ba. Haba.
Ƙarin aure. Wani yaushe zaka daina maganan aure ne a gidan nan?
To ya zan yi daina? Ya zan yi daina? Haka kawai ne da kin bata min rai wallahi sai zuciya tana ƙaro aure wannan kamata kishiya in ba haka ba zan so ka ba. Ba kya so na.
Yanzu kaga ka bari maganan ƙarin auren nan ka ajiye a gefe, ban so maganan kishiya kishiya kishiyan nan ban so.
Ha?
Bari ka ga abun da zan.
Hafsa! Hafsa! Yaki. Yawwa. Ungo, ki je ki mana cefane. Kar ki daɗe, kin ga rana ta yi. Abincin nan na sa kai ya tsane, ki sauri. Yawwa. Kar ki daɗe fa.
Ina wuni?
Lafiya. Ha, su Hafsa, wannan kwalliya haka, unguwa ne za a je?
A'a, mama ta aikin in siyo mata cefane.
Au, to, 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 a dawo lafiya.
A'a. Kawata, yau ke ce a gidan?
Mm, ni ce.
Ikon Allah. Ai a nan zaki zauna, ba ki bari mu shiga ciki ba?
Nan ma yayi.
To ina zuwa, bari in kawo da wannan abu. An ajiye shi a nan. A'a. Ƙawata. Wai ya na ga sai wani faman tattaɓe baki kike kina kallon Hafsa, me ya faru?
Ni yarinyar ne duk na bi na ga ta canja. Ta ci kwalliya sai ka ce mai zuwa wajen saurayi a hotel. Anya yarinyar nan ba ta bin maza?
Wani irin ban maza? In banda abinki wannan har wani kwalliya Hafsa ta yi? Wani irin ban maza kuma ke fa? Ni fa bana son irin wannan abubuwan da kike yi. Ce fa ne ta tafi, ba wani ban maza.
Wallahi ku tuntuɓe ta tun wuri.
Ban gane ba, me kike nufi?
Kina ga ta wani sheƙi, jikinta ya canja sai ka ce mai ciki, anya bata da ciki? Ni fa gani nake fa kamar tana da ciki.
Ciki? Ciki Laura ba kika ce? Hafsan ke da ciki? Yarinya kamilalliya? Yarinya mai son addini ga ta da kamun kai kice tana da ciki. In fa Laure.
Yaran matan yanzu kuma shaidan su za a yi? Ai ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba. Wannan yarinya, wannan yarinya, wannan yarinya ciki ne da ita. Baki gani ta ɗashe ba? Alamun ciki yarinya kai ni da na wuce gefen ta ma wani irin wari, wani irin karni na ji take yi.
Laure, Laure.
Tun wuri, tun wuri ku tuntuɓe ta ku ji wa mata wa narka mata wannan cikin shege. Ina yini, ashe kana ciki. San da fitowa.
Yawwa, ina gajiya. Zo da Allah mu ɗan yi magana.
Ta, ina zuwa.
Haba Yalwa, haba Yalwa, me yasa zaki min haka? Ai sai ki ce min mai gidan ke na ciki. Kika bar ni ina ta ina ta zance haka?
In baki kina ta tsibarin zance lokacin da nake taɓa ki, kin jiyo ni? Ina ce da gulman ki ya ɗibo ki, kina ƙoƙarin lalle lalle dole ke sai kin sauke. To ai gashi. Gane nan tawowa. In ji, bari in je in ji me zai ce fa. Ai kin jawo kanki.
Wace ce waccan ta zo wajenki?
Laure ce.
Amma dai kin riga kin san ko wace ce ita ko ba ita ce ake cewa mai mayafin sharri ba?
Eh, ita ce.
To dan me zaki barta ta zo gidanki har ta riƙa wani zantuttuka wasu iri? Matar take hada fitina a unguwan nan. Ita fa ta hada fitina gidan Malam Audu. Sannan kuma yanzu kin zo kina jin ta tana zancen Hafsa tana da ciki saboda tsabar munafunci?
Eh, haka ne, na sani sanadiyar haɗa faɗan da take ma shi yasa ya tashi daga unguwan nan suka sauya gida. Amma dama ni ma jira take ta gama amayar da abin da ke cikin ta sai in kwaɓe ta.
To da kin san da wannan, amma ke ƙyale take ta zancen yarinya tana da ciki.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Haƙuri ɗaya ne. Ki ce ta gaggauta barin gidan nan kuma kar ta ƙara dawa. Idan ta sake dawa ranta zai ɓaci, zan ɗau mummunan mataki akan ta, zan haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda!
A'a. Laure? Me haka? Kina tafiya kina tono wage-wage ba kamun kai sai ka ce wata ba mata aure ba?
Rashin kamun kai ya wuce ke? Kina tafiya kina cin cingan akan titi? Au, na fi manta ke bazawara ce. Yanzu jin kanki kike daidai da budurwa.
Wallahi faɗi ki ƙara da ni yanda nake jin kaina na nafi wata mata auren. Kuma baki manta ba, ai zawarci hantsi ne leƙa gidan kowa. Don haka ke ma baki wuce zawarcin nan ba. Waya taƙaice ma ina zaki? Kike tafiya ki wani waige-waige.
La, gidan su Rabi zani. Kin ga wai na fito gidan siyarwa suna faɗa da mijinta. Daga shiga tsakani nace ka yi haƙuri. Wai zai kwashe min 'yan sanda?
'Yan sanda kuma? To me ya zafi haka?
Rashin mutunci mana irin na Falalu. Kawai daga ba da haƙuri sai ka ce zaka kwaso min 'yan sanda a kai ni police station a kulle?
Cap ɗeja. Ai ban san haka Falalin yake ba. Kin fa san fa bazawari na ne.
Bazawarinki. Kina nufin zai ma Yalwa kishiya?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu kishiya zai wa Yalwa da ke?
To, a'a, me laifi? Dan ya mata kishiya, kin san ita mata nawa ne a gidan ubanta? Kuma da ba a aure, ai ita ma ba za a aure ta ba. Ke bari ki ji ma an taƙaice miki. Cikin satin nan za a sa aure na da Falalu. Domin ni ma ina son shi, kuma zan kawo muku cingan ɗin biki har gida idan biki ya gabato. Saboda haka kin ga tafiya ta sai an jima.
Cap ɗija. Ai ko ba za ta sabu ba. Dole na faɗa ma Yalwa tun wuri ta tashi tsaye don kar ta bari ma a kama mata kishiya irin wannan. Irin wannan yar duniya haka? Ai ka bari aka maka kishiya da irin wannan sunan ka mutuwa.
Laure, kin gama da butan ne? Dan Allah ki dan kula mun da suyan naman ta, zan dan zaga ban ɗaki.
To, ba matsala, sai kin dawo.
Laure, Laure. Zo, zo. Haba, zo da Allah.
Na'am.
Kamar ke na ga kina suya ɗazu a nan.
Eh, ni ce. Na ɗan shiga ban ɗaki ne, shine na ce Laura ta ɗan duba min nama na.
Yayi kyau. Amma ya kamata ki duba halin da sanwar taki take ciki. Bara ni za ni unguwa.
To sai kin dawo.
Laure ikon Allah. Sai ni ya wale angon Laure.
Tuna ma.
Har na hango bikin mu lokacin da ake nan asarar da yake ɗebowa, in muka ɗebo shokin nan na 'yan zamani, in muka yi haka sai mu watsa nan.
Wancan lokacin kuma kana siyo nama ba kamar yanzu ba.
To ai yanzu ai abubuwa sai a hankali. Kafin wannan ba ya zo karya mu. Ta lafiya lau. Wallahi. Yanzu kin samu nake hangowa? Yanzu a ce wa'annan su gane cewa muka ɗibo naman nan. Kuma gashi kin ce Zainabu ta ganki.
Ɗalai ne da su. Dama Zainab ta daɗe tana sami ido a cikin gidan nan. Na san magani.
Allahu akbar Laure. Ni ko kina burge ni.
Ka ci nama kai ko.
Ba faɗa da malam ba, tsakar dare ake tsoro. Sai ni ya wani angon Laure.
Kai kan ci nama.
Allahu akbar. Allah ba mu tare.
Amin.
Ya haka? Laure! Laure!
Na'am!
Ko ta gane ne?
Kyale ne da su. Baraka. Ba dai naman ne ya ƙone ba. Kin ga na idar da sallah sai na tsaya kuma lazumi. Kwata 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 da na ma manta da maganar naman akan wuta.
Duba kaskon ki gani.
Me zan gani? Ai wannan albasa ce.
To, ni ma haka na zo na gan shi. Na san ni dai nama na bari ba albasa ba, kuma na dawo na ga albasa.
Ina Zainab?
Zainab kuma ta fita unguwa ɗazu.
Hai. Ayyo. Yanzu na gane salon makircin nata. Wato shine ta shiga wurina tace na ara mata albasa, nata ya kare za ta yi amfani da shi. Ashe naman ki za ta kwashe ta zuba miki albasa.
Kina nufin Zainab ne ta kwashe nama na ta zuba min albasa?
Kwarai da gaske.
Ita ne ma fa ta ce in zo in duba sanwata in gani. Ashe tana zargin ki kenan.
Kin ga munafuka ko? Kin ga munafuka tana so ta haɗa mu faɗa ko? To a wurina ta je ta are albasa, ta zo ta juya da nama ta zuba miki albasa. Kin ga ni ma ranan haka ta min, in ba din na ga sanda ta sa min albasa ta kwashe nama ba, da sai ta haɗa mu faɗa da ke. Ce min ta yi ke kika kwashe min albasa kika sa min nama. Allah ya taimaka na ganta, sai na ƙyale ta da halinta. Ke ba yanzu haka haƙuri zaki.
Tabɗi jam, wallahi ba zan haƙura ba. Wallahi in ta dawo sai an biya ni nama na.
Ba ma sai ta dawo ba. Mijinta Awwalu na ciki. Kin san yau Asabar baya zuwa aiki, sai mu je ki je ki kai mishi ƙara.
Mu je to.
Yawwa. Awwalu! Awwalu! Awwalu!
Awwalu, daman ƙaran Zainab muka kawo maka.
Da Allah ya haƙuri, duk na ji abubuwan da kuke ta faɗa kuke tattaunawa a kai, ko ba haka ba? A yi haƙuri, in dai Zainab ce insha Allahu na san matakin da zan ɗauka ba za ta ƙara ba. Saboda na
Gaskiya abin da Zainabu take mana cikin gidan nan san ba ta kyautawa. Ba hali mu ajiye kuɗi sai ta bi ta kwashe su uku tana kwashe min kuɗi ce mene. Na ba isa bai kan wuta ba sai ta bi ta kwashe gaba ɗaya ta zuba mini albasa. Gaskiya ya kamata a duba wannan lamari.
To, da Allah ki haƙuri, kar ma ku tanka mata. Na tabbatar da Zainabu, to Zainab dai a wadace take, kuma a ce dai ɗaukar kuɗin cefane satan nama. To in Allah da ba za ta ƙara ba. Eh, dan bana nadama aurenta, na san mutuniyar kirki ce, amma akan samu canji ko yaya a cikin rayuwa. In Allah da ba za a ƙara ba, ai haƙuri. Yau ku yi haƙuri da Allah.
Wace munafuka ce ta faɗa maka wannan magana?
Ke, ki rufe min bakin ki. Kin fahimce ni? Abin da nake so ki gane daga yau, kar in ƙara jin abin da ya faru. Me na ragar da ke a gidan nan? Satan nama?
Sata?
Ki je ki cire wa mace nama tana soya ki zuba mata albasa?
Wallahi Allah ban taɓa ɗaukan abin da ba na a cikin gidan nan ba. Haba ya Awalu, shekara nawa muke tare da kai baka taɓa kama ni da rashin gaskiya ba sai yanzu can wasu za su zo su haɗa ni da ni da kai.
To abin da nake so da ke, na yi musu magana, kar ki ƙara tanka wata a cikinsu. Na riga na musu magana, na kashe wannan magana ta wuce.
Wallahi wannan duk sharrin Laura ne, saboda ina kallon ta lokacin da ta kwashe naman ta zuba a cikin kasko ta shiga ɗakinta.
To dai ya isa bana su. Ya isa bana su. Na gaya musu kar su tanka miki. Su bar maganar. Ke kuma ni na isa da ke, kar ki tanka wa kowa. Idan kuma fa kika tanka fa, to ranki in yayi dubu zai ɓaci. Kin ga tunda nake da ke ba a taɓa jin mun yi cece ku ce ba, kuma ba a taɓa jin wani abu ya faru ba, kuma ba a taɓa zuwa gida ko daidai da yaji da mata suke ban taɓa yi miki abin da zaki yi ba. Kin yarda da magana ta? Kin yarda da magana ta? Ba kya tsallake umarni na. Shikenan. Je ki zubo min abincin nan ci.
Allah sarki baiwar Allah. Ai ni ɗin nan da kike gani Laure. Wuyan shani ne da ni baki gane ba ne. Idan kika min kara wallahi ni sai na miki itace. Kuma ni da kike gani na bango ne na ƙarfe mai wuyar hudawa. Muddin Zainabu baki cire idonki akan harkoki na a cikin gidan nan ba, wallahi kuka yanzu ne kika fara.
Ba zan kula ki ba, zan yi wa mijina biyayya, amma ki je ke ma za ki haɗu da daidai ki.
Idan kin ji, ki ma kanki magani, idan kuma baki ji ba, Laure mai mayafin shari za ta yi maganin ki.
Kawata baki da mutunci. Ki ce kin kusa kashewa Zainab aure jiya.
Hab, ni din wasa ce? Laure ce fa.
Lalle kin cika mai mayafin shari.
Wai raguwa ta kashe kwaɗo. Ai in gaya miki kiris ya rage. Da tuni ta ɗauki mayafinta sai gidan iyayenta.
Allah.
Da ta biye mishi wallahi.
Kai baki da mutunci, baki da mutunci. Wayyo Allah da kai.
Mama zan je waje. Sagir ya kira ni a waya ya ce yana waje.
To shikenan, a da lafiya.
Yanzu ke Hafsa ko kunya ba kya ji? Cikin rana tsaka sai ki tafi zance da saurayi?
Kunyan me zan ji Laure? Dakata ki ji, dama ina son in baki wata shawara. Na ji kina faɗa wa mama cewa kin haɗa Zainabu ita da mijinta. To rigima fa a kwance take, duk mai tara ta Allah ya la'ance shi.
Hafsa? Yanzu ni kike wa rashin kunya? Ki kalli tsaban ido da ki ce min ni ce la'antacciya?
Kin gani ba rashin kunya ne muke ba. Shawara ce dama na baki. Amma in abin ya miki zafi Allah huci zuciyarki.
Ke Hafsa, kin ga tafi inda zaki tafi. Je ki.
Yalwa?
Ki yi haƙuri dan Allah Laure. Wallahi wannan yarinyar ne ma haka nake fama da ita. Kin san gaba ɗaya halayen mahaifiyanta na tsiya shi ta kwaso. Amma ba wani abu bane, duk zan gama da ita da Allah.
Ai ko wallahi ki tashi ki tsaya. Wannan yarinyar tunda ta fara miki rashin kunya tun daga yanzu. To wallahi gaba sai ta yi waje da ke.
A'a ba. Ai wannan Hafsa da ke ganin ta ƙaramin alhaki ne a gurina. Tunda dududu aurenta na kwana nawa ya rage.
Mai gidan na ciki.
Baya nan munafuka. Kar a kuma na da ba.
Yawwa.
Baya nan ya fita.
Magana da 'yan sanda ai da sake.
Faɗi abin da yake cikin zuciyanki baya nan.
Ko? Ai ranar da je gidan su Jummai.
To tana cikin uku.
A'a. Yalwa?
Na'am, Laure.
Ashe ke ce tafe.
Eh wallahi ni ce, ya gajiya.
Lafiya kalau.
Ya gida?
Gidan lafiya, ya kika baro gida?
Wallahi alhamdulillah.
A to mu shiga daga ciki mana.
A'a kin ga ba sai mun shiga daga ciki ba. Dan in mun shiga ciki ba za mu samu daman tattauna abin da ya kawo ni ba. Wataƙila mijinki na ciki ko?
Haka ne, yana ciki. To mu koma daga
gefe. To shikenan mu je ta can. To mu zo ta nan. Yawwa, Laure. Kin san abin da ya kawo ni gidan nan? Wallahi maganar da kika fara yi min jiya ita ta kawo ni. Wai da gaske kike mijina zai ƙara aure?
Haba Yalwa, ai ku ko da zan miki wasa, ba zan miki wasa akan irin wannan maganar ba. Da gaske ne mijinki Falalu Zai ƙara aure.
Aha, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Tunda fa kika gaya min maganan nan na kasa rintsawa, na kasa zaune, na kasa tsaye. Wallahi tallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa sakuwa ba, wai ni a ce za a ƙara ma kishiya. Ha ba da Allah.
Wani kin san ma me yake tayar min da hankali? Wacce zai auro miki.
A'a, wace ce?
Habiba matan Ilu.
Habiba?
Ita dai, ita dai. Ya ma rasa da wa zai miki kishiya sai wannan yarinyar.
Yanzu Habiba ne mijina zai auro?
Insha Allah.
Habiba dai da kowa ke ce mata tana bin mazan banza, Habiba Habiba shine ni za a karo min kishiya da Habiba, ya rasa duk wanda zai aure a faɗin garin nan sai Habiba.
Ni kin ma san me yake tayar min da hankali? Kar yanda kika yi wa mahaifiyar Hafsa, kika fidda ita a gidan, ita ma in ta shigo ta miki haka. Abin da nake guje miki kenan. Kuma kin san abin da ke ƙara bani tsoro? Tsoro Yalwa. Idan kika bari aka auro miki Habiba, to ki fara hirga kwanakin ki da ya rage a duniya. Don kin kusa shege awa lahira kenan.
Ban gane ba.
Kin san me ake cewa kanta? Tana da kanjamau.
Kanjamau?
Kanjamau Yalwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki ce tawa ta kusa karewa.
Haba, kin kusa shekawa lahira ƙawata.
To ba za ta taɓa yiwuwa ba. Insha Allah duk inda malamai da bokaye in dai suna ya suna doron ƙasar nan, to wallahi tallahi wannan yarinya ba za ta taɓa shigowa cikin gidana ba. Na gaya miki wallahi ba za ta taɓa shigowa cikin gidana ba in dai akwai malamai da bokaye, wallahi ba za ta shigo ba.
Bai zafi haka ba. Yaushe zaki tsaya bata kuɗinki zuwa wajen malamai boka, kina bata kuɗinki a banza? Haba, sai ka ce ke ba mace ba?
To ban gane ba, za ki je gidan yake me kike nufi?
Ai ko shedan da kansa ya sara wa mata. Baki san me zaki ba?
Ban san me zan yi ba gaskiya wallahi.
Yanzu kwantar da hankalinki. Zan je wajen iyata anjuma ta haɗa min magani kala-kala wanda idan kika yi amfani da shi, in kuma kika yi amfani da shi daidai yadda ta faɗa, ko kara kika ajiye kika ce Falalu ya tsallaka, to wallahi bai zai tsallaka ba. Belle kuma ki ce mishi ga Habiba, daga kai ka kalle ta, sai dai ya ƙara yin yolob ƙasa yana kallon ƙasa.
Na ji daɗi. Da gaske kike Laure?
Haba, me amfanin aminantakan namu? Kar ki damu da wannan. Kuma abin da nake so da ke yanzu Yalwa, yau dai ko in ce kwanan nan dai, in ba na kawo maganin nan ba, kar ki nuna mai kuma kin san ma da batun. Ki kama bakin ki, ki sa zip ki kip, ki shiru, ki zuba mishi ido.
Allah.
Idan aka kawo magani, kin san daga nan kuma ai koyo sunanta kika kira kika ce daga ido ya kalle ta, ba zai kalle ta ba insha Allah.
Kina ga idan ne haka shikenan?
Ba na san haɗin ta ai.
To shikenan.
Zan kawo miki kekan har gida. Yanzu dai kar ki damu, kar ma ki mishi magana.
Ba damuwa. To shikenan, yanzu zan koma dan bai ma san na fito ba, na zo bari in zo in ji labari. Wannan abu duk ya biya daga min hankali, bari in koma kai je yana nema na.
Ai dole.
Sai an jima, na gode ƙawata.
To Yalwa, to Yalwa.
Na gode sosai.
A gaida gida.
Yawwa.
Yawwa. Ki san Laure ba har yanzu. Ai ko za ki ji sakamako mai daɗi. Ki jira ni, zan kawo miki magani. Ai zaman aure kan dole sai ai, in kika ga ba a yi auren nan ba, to ɗaya cikin su ya mutu, in ba ka ba ke da kishiya dole wallahi.
Ke. Tun ɗazunan nake jiran ki, ina jira an ga ta ina zaki bullo. Na gama wanka, na gama shirya, zan tafi kasuwa. Ina kika je?
Makota na shiga gidan su Laure.
Wai ke Lauren nan ba za ki saurara mata? Wai ke Lauren nan Hassana da Usaina ce ke da ita ne ko kuwa? A'a.
Kai kuma da ka shirya ka taɓa kwalliya haka, ina za ka?
Ina za ni da ya wuce kasuwa? Kasuwa za ni.
Ban gane kasuwa ba. Oke, watan ka shirya za ka je gurin ta ko? Ka shirya za ka je gurin ta kira ka? To billahi lazi duk abin da kake ciki na sani, bari ka ji in gaya maka. Munafikin banza, munafikin wofi. Watan za ka yi aure baka gaya min ba, ni za ka munafanta. Ba abin da ban sani ba, komi Laura ta gaya min. To billahi lazi la ilaha illa huwa, inda ina gidan nan baka isa ka karo aure ba, bari ka ji in gaya maka. Yawwa.
Yalwa? Ni kike kalla tsabar ido na kice da ni munafiki? Ni ne munafikin?
Kai ne munafikin. Kai ne munafikin. La ilaha illallah, kamar ni.
Na mare ki. Ni za ki kalla ki ce munafiki? To uwata. Auren kuma ma da kike tunani to sai na auren uwata ce ke da zaki hana na aure?
Wata abun ya kai har kamar yan tun kafin ma kai auren ko? To wallahi tallahi inda ina cikin gidan nan.
Bar kara miki ma.
Wayyo Allah na shiga uku. Wallahi tallahi baka isa ba, to wallahi baka isa ba, wallahi tallahi baka isa ba.
Sakan mu riga.
Ba zan saki ba.
Ba ki sakan mu riga ba?
Ba zan saka ba wallahi tallahi.
Ki sakan mu riga na ce ko?
Ba zan saki ba wallahi
Kin ga baki saka ba? Sakan mu riga. Sakan mu
Wallahi ba zan saki
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, mama.
Wallahi tallahi inda ina cikin gidan nan baka isa ka ƙara aure ba, na gaya maka kenan.
Eh?
Eh? Uwa ta ce ke ba zan yi auren ba? Ya wale! Ya wale!
A'a.
Au.
Salamu alaikum. A'a. Ka ce kana nan?
Eh, gurin ka na zo.
To ai gani nan. Lafiya?
Ina fa lafiya tunda ka ji ina kwalla ma ina ɗauka kana ciki ne ai.
To in banda kai yanzu misali idan ina ciki ai ka sani, in bana ciki ka sani, ga ɗaki ga ɗaki.
Leƙe nake yi ko binciken ka nake yi? Ni ban san baka ciki ba. To bari in gaya maka abin da ya kawo ni gurin ka, isa nake neman ka.
Eh.
Ka jawo matarka kunne ta daina shiga harkar iyalina idan ba so take ranta ya ɓaci ba.
A. A.
Yawwa, saboda kai ina ganin mutuncin ka ma na gaya ma haka.
To kai in banda abunka idan matarka bata kula matata ba, ta yaya matata ta kula matarka? Na ruwanta da ita.
Kamar yaya? Ta sai an gaya mata ita bata san abin da ya dace ba, in ba hasada take ba da bakin cikin muna zaman lafiya da ita. Eh?
To ni rigima muke da matata? Ko me?
A to ne ka au ka ma goya mata baya kenan tai abin da ta ga dama. To bari ka ji, idan baka ja mata kunne ba, baka gaya mata ba, zan yan sanda ne za su raba mu da ku, ko kai ko ita.
To ai in kai magana munafurci, ba a munafuci guda ɗaya. Dole munafikin yana da abokin yi. Ka taɓa ji ƙarfe 1 amo?
Kai ya wale, kar fa ka ci min mutunci. Ni ne munafikin ko kuwa munafikin?
Na ga maka ita mata ka munafuka ce, da bata biya mata ba ba su yi ba.
To bari in gaya maka, ai akwai hukuma idan har ba za ka ja mata kunne ba ko? To idan duk na ɗauko muku 'yan sanda, na ɗauko muku 'yan sanda ranar kwa gane shayi ruwa ne.
To shikenan in ka ɗauko ɗan sandan, in an je can a tantance waye munafikin a ciki.
Eh, ka dai gaya mata kar ta ƙara shiga cikin harkar iyalina.
Kai ka ga iyalinka kar ta ƙara kula ta.
Yawwa. Kai ya wale, zo, ba fa tsoronka nake ji ba.
To ni tsoron ka nake ji?
Ba wai na gaya maka bane wajen kai.
Ni tsoron ka nake ji? Ni tsoron ka nake ji?
Idan baka ja mata kunne ba to zan haɗa da kai da ita.
Ka yi sa'a. Wallahi sa'a ka ɗaya Laraba.
Dama a cikinta nake.
Sa'a ka ɗaya Laraba.
A kamar da ita Talata ma.
Ba na rigimar Laraba da Talata ta irin jiya da kashi da kaji a jikinka.
Ka dawo kamar da ita bayan wanda yake kai ranas. Aikin banza aikin wofi. Sai ana gaya muku magana ku riƙa raina mutane. Sa'an ka ne ni? Ko mata ta sa'ar matar ka ce?
Assalamu alaikum. Hai.
Alaikum salam.
Laure?
Na'am.
Sannu Laure.
Yawwa.
Wai jikin ne har yanzu?
Da ɗan sauƙi ba kamar ɗazu ba gaskiya.
Kai. To yanzu daga audugan nan. Gashi na a nan.
To ajiye shi in na tashi zan ɗauka.
Ni fa Laure, wannan fa larurar taki tunda mun yi gargajiyan nan, mun yi gargajiyan nan abin yaƙi, kamata mu je asibiti. Mu gwada kuma na asibitin nan.
Gaskiya ni ba wani asibiti da za a je. Ka san su da ka je gwada wani abun daban a sake a tuno maka da wani abun kuma daban su tayar wa mutum hankali.
Na ji mutane da yawa suna yawan faɗa fa cewa wannan larurar tana hana ku haihuwa. To kin ga kuwa da ta hana ki haihuwa gara mu je a duba. Kin ga yau shekara fa 4 kenan da auren mu. Ban taɓa jikin ce kin yi wata wata ba, ba ɓari balle haihuwa. Saboda haka gwara mu je asibiti kawai mu ji me likita zai ce.
Ni fa ina ga fa kawai fa lokaci ne bai yi ba. Ba wai mu ciwon maran ba ne. In lokaci ya yi kan me zai hana dududu ba shekara 4 ba ne? Mai shekara 80 ma ta haihu balle wanda suka yi aure shekara 4 kawai. Ha ba ka ƙara haƙuri.
Kin ga shi kenan ma kin tuna min. Kin ma tuna min. Falalu maƙocina ya same ni ya gaya min, ya ce in gaya miki ba ke ba gidansa, ba ke ba matansa, saboda kin je kin haɗa masa gurmi a gidansa. Saboda haka abin da nake so da ke, kar ki ƙara zuwa gidan shi. Ba na son hayaniya, ba na son rigima. Yawwa.
Yalwa ma da bata da haƙuri. Na face ta riƙe bakinta ta yi shiru da wannan magana. Ji ne mijinta zai ƙara aure, zai aure Habiba. Shi ne daga Aminiya ta bari na je na gaya mata. Amma kaga rashin haƙuri sai da ta tare shi.
Wata Habiba?
Habiba mana matan Ilu.
Habiba ba zawarar nan wai?
Ita ne.
Yar bakan nan baɗan nama?
A'a.
Wai ita yake so wai?
Me kake ta ƙara Habiba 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 sai ka ce kai ne Falalu.
A'a, ya dan Allah. Kin da tabbatar Habiba yake so?
Ita dai na ce maka.
A'a, ba komai, amma ai bai dace ba yana da mata ya dinga zuwa kuma yana neman bazawara. Ai ba zai yiwu ba.
Shi ne ni ma na gani.
Wai ke a ina kika ji? Ita da yake so ko?
Malam lafiya?
Tashin hankali. Ko bu Wallahi sai na ci.
Mara na ciwo ne.
Habiba! Ina zuwa. Ina zuwa da za a yi.
Habiba, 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 sai ka ce kai ne Falalu.
Matso ƙaraso mana. Habibalo, ƙaraso Habibalo. Habibalo. Ina za ki haka fatal fatal tsakar rana haka?
Wallahi kaga na fito rabon cingan ne, ka san biki na fa ya gabato, shine yace to bari in biyo gidanka in kawo matanka.
To kuma Habibalo, rabon cingam sai ka ce wata budurwa? Duk da ke ta turawa special ce, ke ta ai na san ke ta daban ce, duk wannan ba matsala ba ce.
Ito, gwara ma da ka faɗa da bakinka.
To Habibalo, kin ga wannan fita da na yi? Wannan kwalle taki ce.
To.
Dama yanzu wannan fita da na yi gidanku zan je. Kuma sai ga ki a nan mun kaci zaki. To ban san yadda za ko za ki bani dama tunda yanzu ga ki akan hanya in zo har gida mu dan zauna mu dan tattauna.
Tattaunawa kuma? To me zai hana mu shiga daga ciki mana?
A'a, ai abun yana son sirri. Kin san ciki ai ba a yi shi dan abinci kawai ba, an yi shi dan ya riƙe sirri.
Babbar magana.
Eh.
To idan ba damuwa me zai hana mu yi ta a nan gurin?
To, a gurguje. Habibalo, ke ban sani ba ko kin fahimta, saboda ku mata wani lokaci Allah na muku baiwa idan mutum yana son kun sani. To na jima da dakon soyayya ki a zuciyata. To kuma na ga abun yana ƙwarewa wahal da ni kwatsam sai na ga wanke wai makoci na wasu iya kuke da shi. To sai na ce kar na yi ƙasa a gwiwa in zalunci kaina, ya kamata in same ki in gaya miki abin da ke zuciyata. Wallahi Habibalo, ni masoyinki ne kuma son ki nake, da zaki amince da tun na aure ki yanzu in killace ki.
Kai Malam Yawale, kakka manta fa matarka fa ƙawata ce.
A to Habibalo, haramun ne? Ke ku daina ɗaukan, ki daina ƙoƙarin ki halatta ki haramta halak.
A'a, gaskiya ka san fa abin da ba zai taɓa yiwuwa fa kenan fa.
Da Allah ki bar zancen nan, karki haramta halak. Allah bai haramta ba ke ki haramta. To misali yanzu dan jin aure wata bare ta zo ta dinga gasa mata aya, ba gara ke din ba, kun san halin juna tun kuna ƙanana.
To yanzu Malam Yawale, bikin nawa ne za a fasa ko kuma yaya?
Habibalo, sa rana ba biki ba ne. So nawa kika ga an haɗa mutane ga limamai, ga waliyai, ga wakilai, amma kuma a fasa auren a yi da wani. Ki rabu da wannan kawai, abin da nake so ki bani haɗin kai, ki aure ne na killace ki, an wuce wajen.
Amma fa Malam Yawale ka fa ɗaɗɗaure ni fa da jijiyoyin jikina. Amma shikenan, bari in gani, bari in je gida zan yi shawara.
Hai.
To, ni dai kaga tafiya ta.
Habibalo. Habibalo matar manya.
Sai an ji.
Habibalo matar manya. Matar manya. Kai. Masu liya su suke cin nama. Wallahi wanda bai ba sai dai karo karo. Kai. Ina zuwa dai.
Wai ni Habiba, in tambaye ki mana. Har yanzu kin kasa yanke wata shawara tsakanin wannan mazan guda biyu da suke son ki duka?
Wallahi Nana, ban san me zan faɗa wa Yawale ba, domin ta wata sigar ina son shi. Saboda shi mutum ne mai raha da sakin fuska, ba kuma zan iya fitowa kai tsaye in ce ba na son shi ba. Haka shi ma Falalu ina son sa don yana da kyauta, abin hannunsa bai tsole mai ido ba.
Akwai aiki gabanki. Kin san me na ga ya dace? Inda za ki ɗauka da na baki shawara.
To, me zai hana ki bani shawara? Ai iya tunanina ke ƙawata ce, kuma ki mai gaya min magana ce kowane iri in ɗauka. Ina jiran ki.
A ganina ba wani wanda ya dace ki aura sai Yawale mijin Laure.
Me yasa kika fi so na aure Yawale? Ko dan kina jin haushin Laure matarsa.
Ƙwarai kuwa.
Ke ko saboda me kika faɗi haka?
Haƙiƙa ina bala'in so in ga wani sanadi ya zo gidan Laure wanda zai sa ta ta yi ladabi. Kuma na fahimci cewa ke kaɗai ce wadda idan kika je za ki gyara mata zama a cikin gidan nan. Kuma ki sani ba wannan dalilin kaɗai yake yasa nake so ki auri Yawale ba.
Ai ni so nake ki gaya min hujjan da kike so in auri Yawale, domin ni bana son wani ƙaramin dalilin da zai sa in rabu da Falalu.
Kin san me nake so ki fahimta? Idan kika kasance matar Falalu, ba za ki taɓa samun tabbacin cewa za ki kasance da shi ba matsayin mata da miji har ƙarshen rayuwa. Domin matarsa Yalwa ta yi ƙaurin suna da yawon bin malamai da bokaye don ganin ba ta zauna da kowace kishiya ba. Na tabbata za ta iya yin komi don ta ga ta raba ki da mijinta. Ƙarshe ma ba wai ta raba ki da mijinta ba, ke kanki sai ta raba ki da lafiyarki ko ta raba ki da ranki ma baki ɗaya. Amma shi Yawale idan kika kasance matar shi ko, shi matar shi matsalar ta ɗaya, yawon izgili da munafurci. Mai sauƙi ne akan inda za a kai ki wurin boka. Na tabbata da haka idan har baki fita makirci ba, za ku zo ɗaya da ke da ita. Kin ga kenan ba za ta taɓa yin galabar raba ki da ke da mijinki ba. Wannan dalilin shine yasa na miki sha'awar aurenki ke da Yawale akan Falalu.
Na gamsu da hujjojinki 100%, kuma ni ma sai yanzu na ga cancantan aurena da Yawale. Kuma inda a ce Falalu ba shi da mata, tabbas zan iya auren shi. Amma yanzu na yanke hukunci, da zaran Yawale ya zo zan ba shi damar ya fito, kawai ya zo a yi maganar aure. Kuma Falalu zan san ta hanyar da zan rabu da shi cikin ruwan sanyi ba tare kuma da an samu kowace matsala ba.
Sai yanzu na san kin yi wa kanki zaɓi mai kyau, kuma in Allah ya yarda ni zan baki gudunmawa wurin da za mu je mu karya halayen wannan matar tashi Laure. Sai mun gyara mata zama yadda ko wasu ta gani suna rigima za ta je ta sasanta su, ba wai ta ƙara tada su ba. Kin gane? Wannan haka kawai na ga yafi.
To, Allah ya rufa asiri.
Amin amin.
Kai, Allah mai iko, shi za aka ce idan Allah ya saka uban kowa ma hakika. Kin san abin da na tuna nake jin daɗi, nake ji ina cikin nishaɗi yadda kika karɓe ni. Ni da duk tunanina wallahi makwacina ya min shigan sauri, sai kuma gashi ina zuwa sai na ga kin karɓe ni fiye da yadda nake zato. Wani abun ya min daɗi.
Gaskiya ne, ai ka san an ce rabon kwaɗo baya taɓa zuwa sama, ko da ya je zai faɗo.
Aiko wannan ya faɗo. Aiko wannan ya faɗo saboda ni jinki nake a zuciyata. A zuciyata nake jinki, ina yadda kika san in janyo ranar auren nan ya matso kusa. A wai wannan. Malam, lafiya?
Ya haka kuma? Wa ashe wannan irin munafunci ne, wace ana neman aure cikin aure? Haramun ne fa.
Waye ne mai aure cikin aure?
Ke dai kin san cewar ai da kuɗi na a gurinki. Dan me zaki bar wani katon banza ya zo gurinki?
To kuɗi aure ne? Kai kuɗi aure ne? Sadaki ne?
Ana neman aure cikin aure ne?
Ba kuɗin na gani ina so ba ne?
To sai yanzu na gane cewar eh da na ɗauka Laure ita ce munafuka. Ashe ga kasur gumin ɗan iskan tsinan nan tataccen ɗan iska a nan.
A? Waye ɗan iska?
Kai kai ɗin kai ne ɗan iska kai ɗin.
Waye ɗan iska? Ni kake ɗan iska? Ni kake ɗan iska?
An ce ma ɗan iska munafuke.
Ni ɗan iska? Ɗan iska? Ni kake ɗan iska? Ni ɗan iska?
Kamara kamare ni.
Ni ɗan iska? Ni ɗan iska kamare?
Wayyo Allah, me hakan? Falalu ya wale, me hakan dan Allah? Wallahi Allah in ba za ku daina ba na fasa.
Eh eh. Sake mi riga. Sake mi riga. Sake mi riga.
Wallahi Allah in ba za ku daina ba dukan ku na fasa. Ai ba dole ba ne ba.
Jima na zo.
A'a. Ya Na ganka takalma a hannu, hula a hannu, ga riga a yage, kaman kai karo da mota.
Mutane ba su son zaman lafiya. Haka kawai suna rigima kawai daga zuwa Rabiya kawai sai aka zo aka haɗa ni sai ji kake rum sai yab. Haba.
Haka tsautsayin kuma ya afka da kai? Haba mai gida, an gaya maka zamanin yanzu ana raba faɗa ne? Ai da kaga ana dambe abun kallo kenan ai. Gefe zaka ko ba kai kallo.
To ai na zaci masu hankali ne. Ashe faɗan mahaukata ne.
To yo in kaga mutum na dambe ai ba hankali kuma yanzu kam.
Kin ga ajiye wannan aiki. Kai min ruwa ban ɗaki na watsa ko zan ɗan samu nutsuwa.
To, sannu. Ina kiyaye na gaba.
Yawwa.
To.
Yawwa.
Ba ka sake raba faɗan marasa hankali. Gaba kar ka sake raba dambe. Kallo za ka yi abunka. Ina ma da ina wurin nima in kalla.
A'a a'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam. Ke ce a gidan namu?
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ah, lafiya kalau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a.
To, daga ciki.
A'a, yau ke ce tafi cikin zafin ranar nan?
Wallahi ko kin dai gani.
Bari na ɗauko miki kujera.
A hada sunan zama.
Eh, bismillah.
To shi kenan.
Zauna, zauna. A'a.
Bismillahirrahmanirrahim.
Habiba, ke ce tafi cikin zafin ranar ba dai kima maganan Habiba, auren Habiba kika zo gaya min ba.
Ba wannan ya kawo ni ba. Na zo ne in yi maki jaje akan abin da ya faru da Yawale.
Ke dai bari daga zuwa rabon faɗa shi ma ya haɗu da nashi hadda ya ga riga. Allah ma ya rufa asiri ba jin ciwo.
Au, wai ƙaryar da ya zo ya shirya maki kenan.
Ban gane ƙarya ba, ko akwai wani abun da kika sani game da labarin nan? Duk ni abun da ya zo ya gaya min kenan.
Sosai ma kuwa. Namiji, namiji, maza ba za su canza halinsu ba. Kin san me? To bari in gaya maki. Ai Yawale dambe suka sha da shi da Falalu, suka yi dambe akan Habiba. Shi Falalin ma nake gaya miki sai da aka fasa mishi kanshi. Aka fas da ƙyar nake gaya miki mutane suka raba su, aka ja ɗaya nan aka ja shi ma can. Sun yi faɗa fa sosai nake gaya miki.
Ban gane suka yi faɗa ba. To ai daga shi Falalu shi ke neman auren Habiba ba Yawale ba, bai zai haɗa su faɗa kuma ban ga dalilin faɗan ba.
Kin san me? To ai ke labarin baya kika sani. Abin da ke faruwa yanzu shi nake gaya miki. Domin tabbas idan kiɗa ya canza dole rawa ta canza. Don haka nake sanar da ke tun wuri ma ki shirya karɓar kishiyarki Habiba.
Na shiga uku. Yawale fa kika ce?
Kina mamaki ne? Don in baki sani ba, to yau ki sani. Mijinki soyayya, soyayya da shi da Habiba suke yi. Ke ce baki sani ba. Don yanzu haka maganar da nake gaya miki ko, Habiba ta shirya komai, za a maida Falalu kayan shi. Aure dole sai Yawale. Domin Yawale ya ce ba zai zauna da juya ba, wadda ba ta haihuwa. Dole yake ƙara mata a cikin gidan nan ko don ya sami iyali.
Tab ijam. Ni za a yi wa ture ka za ka kwashe kwai? Wato abun da nake ba wasu za a zo a min a gidana?
Kina zaune a gidan nan za ki ji ai yare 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 an shigo da ita.
Ina.
Ki zauna.
Sai ka ce ba Laure ba, abun da nake wa wasu a yi min a gidana ai ba zai yiwu ba.
So kina mamaki, ni dai yanzu shawara nake baki.
Ina, ina.
Ba zama za ki yi haka nan ba. Don haka idan mijinki ya dawo gidan nan sai ki tare shi amma duk wacce za a yi.
Au, wai kina nufin don Yawale zai min ƙarin kishiya sai in tare shi mu tada hankali a gidan nan? Ha lalle baki san Laure ba. Ai ni mijina ko mata 10 ya ce zai auro ya kawo gidan nan. Bai kai abin da zai sa har na tare shi mu yi rigima a kai ba.
Saboda me?
Ai duk matar da kika ga mijinta zai ƙara mata kishiya ta tada hankali, to wallahi bata san me take yi ba. Domin ko da ta tayar mishi da hankali sun yi hayaniya, bai zai canja mishi ra'ayi ba. Ƙarshe ma idan ta matsa sai igiyan auren ta ya tsinke. To me aka yi?
Kina nufin yanzu haka za ki zuba idanu ki yi shiru ki zauna Habiba ta shigo miki gidan nan matsayin kishiya?
Ai ni Laure idan ina raye ba za a min kishiya ba. Ba mata ba.
Zauna to ki kallo.
Idan kika ga ni Laure aka min kishiya a gidan nan, to ban cika sunana Laure mai mayafin sharri ba.
Ki zuba ido ki gani. Ke kan dama ma ina shirin zuwa. Sai an ji ba zan taho, ina nan tafi.
Allah ya kawo ki lafiya.
Amin Ki ji labar Laure ne fa mai mayafin sheri.
Ki dai kiyaye. Allah ya sa dai ba dan na cinya za mu zo ba.
Ina sai dai a wani gidan.
To sai an jima.
Ya, Hajiya.
Na'am.
Sannan ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Saya, ya dai baka sani matar aure bace zaka tare na bakin titi?
Wallahi na sani, wai ganin muhimmancin maganar ce yasa na tsare ki da Allah, amma ki haƙuri.
To ina jin ka.
Ni ne wanda nake neman yar gidan makocin ku Malam Falalu da aure.
A to, ban shaida ka ba sai yanzu na shaida ka ai. Allah sarki, ya mutanen gida. Ai sannu.
To dake tare tare idan muna tare muna zance nakan ga shigewarki, kuma na ga kuna zaman amana da ita.
Eh.
Ita Yawwa, haka ne.
Mahaifiyarta.
Wannan dalilin ne yasa na ga ya kamata a ce kin san za a aure akan yi bincike. To ni sun yi bincike daidai gwargwado a gidanmu. Wannan dalilin yasa ni ma na ga ya kamata a ce na yi bincike a cikin gidan nasu, shi yasa na biyo ta hannunki.
Au, dama kai tuntuni ba kai bincike ba ka fara maganar aure?
Wallahi wai ganin gidan na da tarbiyya shi yasa duk ban yi wannan ba.
Gidan Falalu? Malam, ba za ka ji komai daga bakina ba sai an jima.
A da Allah tsaya, da Allah, da Allah tsaya. Taimaka min zaki. Kin gane? Taimaka min zaki da Allah.
To.
Ki taimaka min da Allah, ki sanar da ni abin da ban sani ba dan Allah.
Eh, be kake da suna Sayid ko? Kaga gidan Malam Falalu ba gida da za a je a nemi aure ba. Hafsat nan da kake gani ba karamar iska ba ce. In ban da bin maza ba abin da ta iya. Kai, to ko jiyan nan ma da asuba sai da mahaifinta ya tare ta kai kwarto gidansu. Cikin dare ba kunya. Ta jero da saurayin za ta je ta buɗe mishi ƙofa ta fitar da shi, sai ga mahaifinta ya dawo daga masallaci. Nan suka yi karo. Dambe ya kaure tsakanin mahaifinta da kwarton nata. To maganar da yake gaya maka har goshi ya fasa mahaifinta. Idan kuma baka yarda da batuna ba, ka je gidan. Za ka je ka ga goshin mahaifinta a fashe. Iya abin da zan iya gaya maka, sauran kuma ka nema da kanka. Allah ba da sa'a.
Na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dakata, dakata malama. Me haka? Mu fa ba a zuwa mana gida a ɗauki kujera a zauna ba a nemi izini ba. Me ya faru?
Na tabbata izuwa yanzu tun da kika gani na shigo gidanku, na tabbata kin san me ya kawo ni.
Na san zuwa yanzu kin ji labarin zan ƙwace miki miji. Shi yasa hakan yasa in ji da wacce kika zo. Zaɓi ɗaya, ga ta tsiya ga ta arziki.
Duk ba wannan bace ta kawo ni. Na zo nan ne mu yi magana da ke ta fahimtar juna.
Oh, tunda arziki ne ya kawo ki? Bismillah, za ki iya zama.
Bar shi kawai. Ai tunda muka riga muka fara shi daga tsaye, mu karasa shi kawai nan din ma yayi. Na ji labari ne daga majiya mai ƙarfi kan cewa za ki fasa auren Falalu ki auri mijina Yawale.
Babu ƙarya ko kuma ɗar a cikin zancen da aka gaya miki, tabbas haka ne. Domin a yanzu mun fara tunanin tsayar da ranar aure da mijinki kenan. Shi kuma Falalu shirye-shiryen mayar mishi da kayansa nake.
To me yasa kike so ki fasa auren Falalu ki auri mijina?
Kin san shi so tsuntsu ne. Yakan canja sheƙa daga wannan bishiyar zuwa waccan. Na sauya kawai ra'ayina ne daga kan Falalu zuwa Yawale, wato mijinki. Domin kin fi kowa sanin mijinki yana da nagartar da don an kama da son shi ba laifi ba ne. Duk da ba nagartarsa ba ce ta ja hankalina. Kawai zaman kishi ne ba zan iya yi da matar Falalu ba. Domin ta fi ƙarfina. Ke kuma za mu iya daidai da ke. Shi yasa na zaɓi kawai in auri mijinki.
Ba kya tunanin ni da kika rena zan iya zama miki matsala?
Bana tunanin abin da kika faɗa zai yiwu. Kuma ni har a cikin raina na fi son Falalu. Domin da a ce bahi da mata ba ma zan auri mijinki ba. Kuma ko a yau na ji labarin ya rabu da matarsa, to ni ina miki alkawari da zan rabu da mijinki har abada.
Idan na sa aka saki Yalwa, kina da tabbacin za ki ƙyale nawa mijinki a wuri Falalu?
Da a ce abin da kika faɗa zai zama gaskiya, da zan fi kowa murna. Kuma shirye-shiryen aurenmu da Falalu zai ci gaba ya kankama. Shi kuma mijinki ko a hanya ba zan sake kallon shi ba.
In dai haka ne, ki je ki ci gaba da shirin aurenki da Falalu. Ki bar maganar Yalwa a hannuna. Na tabbatar miki cikin satin nan za a saki Yalwa. Amma ki tabbatar min cewa idan aka saki Yalwa za ki auri Falalu ne ba Yawale ba. Don ko idan kika saba alkawari, wallahi tallahi haɗuwa na da ke na gaba ba za ta taɓa miki daɗi ba. Idan ko baki yarda ba, ki ajiye a ranki.
Da Allah malama, idan ba za ki fito ba ne ki gaya min. Ya za ki bar na tsaye tuntuni kin ce min ga kinan zuwa?
Ah, Sagir.
Na wuni.
Eh, na gajiya.
Lafiya lau.
Ya mutan gida? Baka tura ba ne?
A mun yi waya, ga ta nan zuwa.
To yayi. To ni zan je masallaci. Eh, da Allah in ka je ka gaida mutan gidan. To na gode.
To a dawo lafiya.
Yawo, Allah ya sa.
Ya. Wa alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Yawa.
Na wuni, ina gajiya.
Lafiya lau.
Ya hanya?
Hanya ga ta nan.
Masha Allah. Lafiya na ji kana ta surutu kuma na fito waje ban ga kowa ba.
Wannan kuma sirri na ne, ba lalle ba ne ki sani.
Me yasa? Sirrin ka ai sirri na ne.
Ki tsaya ki ji. Waya tunanin ki duk abubuwan da kike yi Allah ba zai tona asirin ki ba ne? Baki tsammani cewa wannan ranar za ta zo ba ne? An gaya miki cewa bin mazan da kike har kwartan da kika kai cikin gidanku ban sani ba ne?
Kwarto kuma?
To Allah ya tona asirin ki. Shi yasa ake so duk abin da mutum zai yi shi da kyakkyawan niyya da kuma zuciya ɗaya. Da yake ni babu cuta a raina, ke din nake so. Sai Allah ya kawo cikin ruwan sanyi makociyar ku Laure ta zo ta fallasa mummunan abin da kike yi.
Lauran ta gaya maka?
Kwarai Laure ta gaya mun. To bari ki ji. Ba na zo mu yi maganar wani magana mai daɗi ba ne ni da ke. Na zo ne mu ƙare magana. Duk abin da kika san na kawo gidanku ina so yau a tattara mun su da yamma zan turo ga baki ɗaya a kwashe mun. Kina ji ko?
Na shiga uku, me ya faru kuma?
Jibe ki haka. Kamar mutuniyar ƙwarai. Ashe ungule ne da kan zabo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sagir, Sagir, na shiga uku.
Yalwa, banda abin Yalwa kuma a zo ana shan shayi ko a gayyace ni.
To ai gani ne kana shiryawa. Kuma na san ko ba ma haka ba tare muke karyawa ba, shi yasa na ce bari in dan karya kafin ka.
A to abin da nake so da ke da Allah yanzu in dai za a karya to a sanar da ni saboda ni ma a riƙa karyawa tare da ni. Kuma kya tsaya kina shan tsuran shayi baki ba madara. Kina ji? Wannan ki bayar a so miki madara da bambita da Milo da Naskafin, kuma a soyo miki kwai duk ki haɗa saboda ki ɗan ƙara kumari ki bulbul da ke tun kafin amarya ta shigo.
Ban gane me kake nufi ba.
Ina nufin kada amarya ta zo ta ganki baki kumari ba, amma ta ganki bulbul da ke sai ta ji tsoron ki.
To riƙe.
Saboda me?
Na ce ka riƙe.
To na riƙe.
Har yanzu baka janye maganan wannan auren ba?
To wai har sau nawa zan gaya miki maganar nan Yalwa? Mun yi maganar da ke ba sau ɗaya ba ba sau biyu. Magana auren nan tana nan, to ya zan yi?
To bari ka ji in gaya maka. Yanzun nan ka janye maganan auren nan, sannan ka je gidan su yarinyar nan ka ce mata ba za ka yi auren nan ba. Yanzun nan.
Da kake damu baba.
Yanzu yanzun nan.
Yawwa baba to.
Abin da nake so kenan.
To baba bari da an gaya miki baba.
Baka ji ba ne? Ina za ka?
To baba.
Wai na ce gidan uban wa za ka?
Iye?
Gidan uban wa?
Ƙwarai, gidan uban wa.
Yalwa, ni kike zagi?
An zage ka, kai abin da za ka yi.
Ni zaki kalla ki ga wannan magana?
An faɗa maka. Kamare ni?
Na mare ki.
Billahi lazi ka daina duka na a gidan nan ina ƙyale ka.
Ni ne kika rama?
Ƙwarai da gaske, in ka da ke ni yanzu ma zan rama.
Ni na mare ki kika rama?
An mare ka, kai abin da za ka yi, me za ka yi?
Shi ne kika rama?
An rama.
Ina zuwa. Ni zaki wa rashin mutunci?
Duk abin da za ka yi.
Ina zuwa. Ina zuwa.
Duk abin da za ka yi.
Ina Yalwar?
Gani?
Kina ina?
Gani ai.
Kina ina ne? Aka gaya miki ni ma din ba mai mara mutuncin ba ne? Kuma sakamakon wannan abun da kika yi min, ki je na sake ki saki uku, kuma amarya ce ba fashi sai na yo. Ke din banza, ke din wafi, ki tafi na sake ki. Haka kawai zaki zo muna dokin doka ni da ke, sai ka ce wanda muka yi aure a bariki, auren sunna, har in da ke ki kuma kirama. Saboda zan yi auren sunna akan sunna. Sunna bil sunni. Sunna akan sunna.
Wayyo Allah na.
Yayin ai ba da kishi kika zo ba. Kuɗina ne. Sakakkiya kawai. Ƙaramar iska gajeriya.
Hafsa! Hafsa! Ke Hafsa! Ha! Ita ne ta dawo? Ha! Ke ce?
Ina Hafsat ɗin da take ta kwala mata kira ta?
Wallahi kin ga muna cikin gidan nan fa ta fito ta ce Sagir ya kira ta. Can kuma ba da daɗewa ba sai ta shigo tana kuka. Ta je ta kwashi kayan ta gidansu za ta tafi. Shine nake kiranta, ni ban san me yake faruwa ba.
Hau. Yo ke ina ruwanki? Ba dai ta caje gidan ummata ba? Shikenan. Kin ga sai ki sakata ki wala ma da ke ko ke kaɗai a gidan miji haka?
Haba. Kai Laure, baki da mutunci fa, kuma haka ne fa, garan ƙyale ta tafi ta yi tafiyarta.
Ki ƙyale ta yi tafiya ta.
Haka ne.
Kin ga yau ba zama na zo yi ba.
To.
Ina tafi ne. Wani kayan sirri na kawo miki irin na mata. Kin san aminin takan da ke tsakanin mu ni da ke. Ba zan bari ki sha wahala kawo miki wata 'yar duniya ta baki wahala ba.
Gaskiya ne.
Yawwa. Kin ga wannan.
Eh.
Zan gaya miki abin da za a yi da shi. Akwai takarda a ciki.
Na'am.
Bayanan abin da za a yi da shi duk yana ciki. Kin ga wannan kuma sirri ne na matan arewa.
Eh.
In kika bi a hankali sai abin da kika ce.
Allah. Kawata. Allah sarki, ina ji da ke kice in yi tanajin kuɗi kenan.
Ki a me amfanin aminin takan tamu?
Allah.
Kyauta da miki, karki damu da wannan. Ai komai ki bari.
Kai, amma na ji daɗi sosai, Allah sarki aminiyata. Shi yasa nake son ki wallahi. To yanzu ya zan yi da wannan?
Mijinki zai talla miki mari har da saki.
Haba!
Ihe.
Inna! To na gode, Allah ya saka da alheri ƙawata. Kai na gode, na gode, ba ni da wata aminiya irin ki.
To ƙawata. Karki damu, karki damu, karki damu ke kam. Yanzu zan tafi gida.
Kai na gode, na ji daɗin wani. Kin gani gara da yarinyar nan ma ta tafi. Zan yi abu na hankali na kwance.
Yawwa yar gari, yawwa yar gari.
Na gode sosai. Allah ya saka da alheri.
Sauran bayani zan ji.
To shikenan.
Ina nan ina jiran sakamako.
Zaki ji insha Allahu.
Ina fa jiran sakamako.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ina jiran sakamako.
A gaida gida zaki ji insha Allahu, a gaida gida.
To shikenan.
Na gode. Ah, wannan irin abu haka? Kai amma na ji daɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laura kin cuce ni, na shiga uku.
Zainabu, ƙuran sharan ki na taɓa ni, ki san ya zaki da shi.
Haba Laure, me yasa ba kya son zaman lafiya a gidan nan ne? Yanzu har wace ƙura ce take tashi a gurin nan?
To gaskiya wani datti na cikin gidan da zaki ce sai kin sha, ki share ɗakin ki da ƙofar ɗakin ki ma. Kawai neman magana kawai, in mutum ya magana a ce mutum ya fiye magana, sai ki share ɗakin ki ke kaɗai wani. A'a, oyoyo da kawar arziki.
Ah, shi ba mutane guri. Wace ce kawar taki? Munafukar banza, munafukar wofi. Watan yau kan arziki. Kin san munafunci da kika shirya ko? Eh, watan burin ki ya cika. Kin zauna a gida kina jin daɗi har da wani daka kike yi ko? Ina magana ki wani tsatsaren da ido.
Haba Yalwa, ni ina nan ina jira ki shigo don na san aikin anti Zee watakila yayi kyau.
Ah, antin Zainabu ne ba anti Zee ba. To mijina ya sake ni saki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki uku!
Saki uku munafuka, saki uku yayi min. Duk abin da kike yi ba wanda ban sani ba.
Wallahi ban san zai kai ga haka ba. Ai da na san haka zai fada ba zan baki irin wannan shawaran ba.
Baki san zai kai ga haka ba? Okay, baki san zai kai ga haka ba. To duk abin da kuka yi, Nana ta gaya min. Duk abin da kuka yi akan wannan yarinyar Nana ta gaya min. Saboda haka na zo yau ko ni ko ke a gidan nan.
To sai mai don ta gaya miki ina baki haƙuri sai daɗa hawa kike kaman farashin kasuwa.
Me kike nufi?
To ai dama na amfani da ke don kashe wutan da ke gabana, don haka ki je can ki ci gaba da sa rigan zawar.
Haka kika ce?
To sai ma
Kika mare ki rashin mutunci, an mare ki. Ki abin da an mare ki, ki abin da zaki. Ke dan banza, ke dan wabi, munafika banza, munafika wabi. Ba ni wuri, ba ni wuri na miki. An ranin hankali kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wace ce Laure? Ke ce Laure?
Mai mayafin sharri ma kuwa ita ce tsaye nan.
Ke wace irin bakar mutsiyaciya ce ne? Eh? Me riba ki da kika hana yata ta zauna da wanda take so ta aura? Me riba ki da kika kashe wannan auren? Sai ki gaya min riban me kika ci?
Yar ta yake aure ta je na sa mijinta ya sake ta?
Ke ce mai mayafin sharri ko? To ni uwar sharri ce, shedan din ma dan ubansa.
Ƙwarai ma kuwa.
Ni na mar. Ce. To bari. Inda yake sunan ki sharri. To kin gamu da sharri. Bari ki jin gaya miki. Tashi kuma za ki yi mu je. Kafa ta gabar ki sai kin je kin gaya miki cewa ƙarya kike sharri kika yi mata. Mutsiyaciyar banza, mutsiyaciyar wofi.
Ba inda za ni je, ba inda za ni.
To dan ubanki shaidan din ma mu muka yaye shi, mu taka mata ciki. Mutsiyaciyar banza, mutsiyaciyar wofi. Tashi zaki ki zo mu je mun ki karyata kanki. Sai kin zo mun je, in ba haka ba ya dai uwarki ta haifo ta. Tashi.
Salamu alaikum. A'a. Laure? To. Laure? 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 Sannu. Ashe kin farka.
Na nake Habiba?
Kina ɗakin ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mijina, ina ya wale?
Yana waje. Idan na fita zan turo miki shi. Sannu ko? A jikin?
Sauki, me ya same ni?
Yau kwana 2 kenan. Kina cikin wannan hali a sanadiyar mugun halinki da kuma sanadiyar mugun dukar da mahaifiyar Hafsa ta miki, wanda kuma ya ja har kika samu ciwon da yake kanki. Ni yanzu zan tafi.
Tun yanzu za ki tafi?
Ba zan iya zama ba. Kin san mijina ya kusa dawowa da kasuwa, kin san na yi aure, na auri Falalu. Dama na zo ne don in miki jaje da wannan abin da ya faru da ke. Sannan kuma da daɗin ina yi miki godiya bisa jajircewan da kika yi da aka saki Yalwa. Tabbas yanzu Falalu ya zama nawa ni kaɗai. Ke kuma tun daga yanzu sai ki fara ɗaura ɗan mara yaƙi da Yalwa. Saboda kin san Yalwa ba za ta taɓa ƙyale ki ba sai ta ɗau fansar cin amanar da kika mata. Gashi yanzu kin fara ɗauka. To, kin ga tafiya ta sai an jima.
Kin dai gani. Kin dai gani. Yanzu kin ga wannan larura da take ciki ita ce sakamakon annamimanci da makirci da kike yi. Ki zauna lafiya kin ƙi. Ke ce can, ke ce can, haɗa gurmi a can, je can ki haɗa rigima. To yanzu me nan wannan? An baki da bandeji a ka. Ni kin bani da kashe kuɗi. To an yi mai ɗungurungun haihuwa da hanji. An zo kan kat an rufe ƙofa. Ni yanzu gobe in Allah ya kai mu za a ɗaura min aure da Yalwa. Tsohuwar matar Falalu. Insha Allah ki tayar da addu'a.
Haba ya wale, haba ya wale.
A?
Yanzu ka rasa wace kishiya zaka kawo mini sai Yalwa? Sakayan da zaka min kenan?
Eh a? To wannan ya rage naki.
Wallahi na canja halina, na yi nadama. Allah ba zan ƙara ba, dan Allah ka bar maganan Yalwan nan, dan Allah.
Zaɓi yana hannunki. In kin ga dama ki zauna da Yalwa a matsayin kishiya. In kin ga dama ki fita ki koma gidanku a matsayin bazawara. Amma ni wallahi na riga da na yanke shawara. Ta Turawa, game over.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka daina maganan Yalwa, dan Allah, dan Allah. Allah na canja. Allah ba zan ƙara ba.
To ke matsalar ki guda ɗaya, biyu, uku. Na farko, tunda na aure ki sai da ki ciki kashi ba haihuwa. Saboda haka ni kuma duk wanda aka haifa kuma shi ma so yake haifa. To saboda haka ni Yalwa kuma kinga tana haihuwa. Saboda haka ita zan aura don in samu haihuwa ni ma. Idan kina so zan baki zaɓi. Zan baki biro da takarda tun daga kan saki ɗaya har zuwa saki uku, ki zaɓa duk wanda ya miki ya miki. Idan kuma